Ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan YouTube channel mai albarka. So kamar ko da yaushe, yau ma in Allah ya yarda mun zo za mu ƙarasa karatunmu akan broker. So a ga wanda ba su sani ba, wannan channel ne da ta ɗauki alƙawarin za ta koyar da ‘yan uwa forex trading, so a kyauta kuma insha Allahu. So musamman har mentorship muke yi, muka dakatar da shi saboda a samu abin da ake so, because yanayin rayuwar da muke ciki da society ɗinmu, a gaskiyar magana a yanzu muna buƙatar, musamman matasa suna buƙatar side hustle, suna buƙatar irin wannan income ɗin. So and then you can manage, saboda wallahi duk wanda baya samun kuɗi a dola yanzu, dola iya rating a almost 1400 and something. So imagine kana making five, kana making $10 to $15 a sati. Ka fi ƙarfin fa abin da za ka yi rayuwa a sati a rayuwarka dai as a younger, in dai ba ƙarya ka ɗauka wa kanka ba. A dala 15 idan ka ɗauke ta, dala 15 idan ka ɗauke ta, dala 10 ma fa iya maganar 14,000. Ka ƙara dala 5, kusan 20,000 ba kaɗan. So ni ban ga abin da za ka ce 20,000 ya maka kaɗan ba. So kuma wannan idan ka bibiye mu, in Allah ya yarda za mu je level ɗin da ƴar $20 ka, in Allah ya yarda za mu kai ka yanda za ka ke samun, za ka ke making ƴar $15, a $10 a wata, wani a sati, wani satin ma kuma ba za ka samu trade, ba za ka samu komai ba, saboda it part of the business, a samu ne a rasa. So abin da dai muke kira ga jama'a, a tsaya a nutsu, a mayar da hankali, a koyi wannan ilimi mai albarka, a koye shi, wannan ilimi wanda ya canza mutane da dama rayuwa. So bai kamata mu Arewa a bar mu a baya ba. Mu Arewa a bar mu a baya abu kaɗan da an zo ka ce haramun kaza kaza, babu magana haramci a cikin wannan. Za ka iya zuwa ka ɗauki, akwai manyan malamai sun yi fatawa, Bin Baz a Zakir Naik da Makari nan, Professor Ibrahim Makari kwanaki ya yi fatawa a kai. A Professor Ahmad Gumi, Dr. Ahmad Gumi ya yi fatawa akan halaccin kasuwancin forex trading, cryptocurrency, duk sun yi halacci. So kar mu tsaya mu yi confusing. Iyaye da kakanni da muke gani, a lokacin da bankuna normal local banki, First Bank da waye da ya zo, sai da aka yi ta taɓurza da su, ba su yadda ba. Al'adar mutanenmu ne ba a karɓan abu da wuri sai lokaci ya ƙure. So mu tsaya mu wannan halin da muke ciki, har da irin wannan side hustle ɗin. In ma kana ganin baka yadda da forex trading, crypto ba, you can go and learn some skills wanda za su baka kuɗi. Akwai irin su irin freelancing ɗin nan, za website, za ka koyi video editing. Video editing za ka ce haramun ne in baka yarda da shi ba? Za ka koyi aiki, logo, waye, abubuwa a biya ka. Akwai account management, akwai abubuwa da dama, akwai social media manager. So ya kamata mu tashi mu tsaya mu san me muke gaskiya. In ba haka ba, kana ji kana gani abin da za ka ci zai fi ƙarfinka. So bari mu shiga cikin bidiyon mu gadan-gadan mu ƙarasa bayani. Wannan shine kuma second to the last lecture for beginner. Za mu shiga kuma intermediate insha Allahu. So wannan duk wanda ya ga last bidiyon mu ya san ya ake amfani da HFM. Sorry, ya san ya muke amfani da HFM. Har za ka je ka yi rajista a kanta, mun saka bidiyon da za ka yi rajista a kai. Wannan misali deposit ne idan kana son ka yi deposit, amma before deposit za ka iya creating account. Misali, let's go, ina ne da? So bayan ka yi creating account misali, so misali nan mu dawo dai inda muke da, mu dawo ga wallet ɗin, daga baya ma yi bayani a kanta. Mun san inda yanda ake yin verification national ID card ɗinka. Wannan broker ne wanda yake da matuƙar kyau. Duk wanda yake da interested na rajista da ita, akwai link ɗinta a ƙasan nan ko kuma a last video, amma ba za ka iya rajista da ita ba har sai ka ga bidiyon da muka yi, bidiyon da yake second to wannan bidiyon da yake bin wannan. So bari mu ɗan tsayar da bidiyon saboda issue na network. Yauwa, to shikenan. Yaya mun tsaya mun zo har inda ake transfer kuɗi, yanda za ka saka kuɗi ka yi depositing a cikin account ɗinka. So misali babu bayani, wancan bidiyon ya yi bayani, wannan muna da abubuwan da za mu tattauna. Misali in ka taɓa bank transfer, ga online bank, ga manual bank. Misali idan ka taɓa manual bank a yanda muka faɗa wancan, so kun ga nan gurin bai nuna mana Bai nuna mana mu je mu yi wannan ba saboda wannan account ɗin is verified. So in kai scrolling down, za ka zaɓi, za ka yi choosing account ɗin da kake so. Misali, by let assume in yi choosing Zenith Bank. So after na yi choosing ɗinsa, gashi nan misali ga bayanan da zai baka. Misali, wannan me yake nufi? Kun ga nan gurin, wannan banki, wannan ne sunan banki ne ko? Sunan banki ne zaka, sunan banki, ga account number. Kaga sunan su HF Market Nigeria Limited. Sannan ga wannan banking address da sauransu wanda gashi duk mun yi bayani a kansa. So nan swift code a narration ɗinsa, abin da suke buƙata, za ka zo nan gurin. Idan ka taɓa nan gurin, ga copy nan. Bayan ka saka kuɗinka a account ɗinka, so sai ka taɓa copy. Wannan copy ɗin, idan ka taɓa copy, zai yi copy wannan ID number ka da sunanka. So instantly suna ganin ID number ka da sunanka a narration ɗinsu, kuɗi ya shiga, to za su tura instantly, za su yi maka funding a account ɗinka, za ka gani. Za ka gani. Yanzu misali a ce za ka gani, ina zuwa. So wannan kana yi musu za su zo su gani. Da suna sa deposit, so amma yanzu kun ga ba sa sa shi ma, sun cire shi. So da ka musu ka copy wannan, suna gani za su zo su sa maka a wannan. So sai akwai inda nake so mu dawo da ku nan, my wallet ɗin nan. Idan ka taɓa menu, ga my wallet nan, in ka taɓa ta zai kawo ka nan. So nan za ka iya creating, ina da account kusan biyu a nan gurin. Za ka iya yin misali, za ka iya yin creating misali live account, ka zo ka taɓa nan, nan wallet ne, abin da yake ciki kenan. So za ka iya yin creating ɗin kamar account uku, huɗu, sai ka zuba musu kuɗi kake yin different trade da su. So za ka iya zuwa ka taɓa live account. Idan ka taɓa, misali ga open trading account, kun ga ina da wani account ɗin. So za ka zo ka iya ka taɓa open. Idan ka je kawai za ka je ka sake creating ɗinsa, za su tura maka komai naka. Kun gani? Za ka zo ka zaɓi misali MT5 kake so ko MT4. Mun yi magana MT5. Ka zo ka taɓa, sai ka taɓa continue, za su zo su ɗau. So in ka taɓa continue, za su baka login details ɗinka. Kun fahimta? So wannan yanda ake login detail kenan. Nan kuma wallet ɗinka ne. Bayan kuɗin sun zo daga wallet, za ka yi transfer ɗinsu zuwa account. So kun ga wannan transfer funds zuwa wannan account ɗin da yanzu ka buɗe. Idan ka zo ka taɓa shi, from wallet to trading account za ka taɓa. Kun ga wanda yake ƙasa, sai ka taɓa. Misali ina so in tura a wallet ɗina zuwa trading account, kana so ka tura $20 misali ko $200. In ka taɓa ka danna continue, to kun gani? So ok, ba mu zaɓi trading account ba, sai mu zo mu zaɓi, mu taɓa wannan click ɗin. So kun gani, ga trading account ɗin da na buɗe, shi ma ba ko sisi a ciki. To bayan na yi deposit, ina dannawa, bari ku ga insufficient balance zai sa mana. So wannan kun gani, "Your balance is too low for this transfer, please try again later." So wannan shine abin da za ka yi. To bayan ka yi, yanzu tun da ba mu da ko kuwa bari in yi login out in shiga ɗayan account ɗin nawa, ko kuma zai ɓata mana lokaci. Bari mu ɗauki, mu koma wallet ɗin. Misali za ka iya zuwa ka taɓa demo account. Kun gani? Duk ka zo ka taɓa ka buɗe demo account, yanda za su tura maka wanzu wannan live account ɗin, kana buɗe shi instantly za su tura maka credential ɗinka, abin da za ka yi login detail ɗinka cikin email ɗinka. So abin da za ka yi a nan gurin, idan ka zo ka taɓa demo account, yanzu tun da fara trading muke koyo muke, technical analysis muke, ina so mu fara da demo account, ko ba haka ba? Za mu dinga practical. Yana daga cikin karatun da muka yi a baya, na gaya mana daga cikin falala da daɗin forex trading shine broker zai baka demo account, za ka yi ta practice, kana kasuwanci da shi, kana ganin win rate ɗinka, ribar me kake samu, ribar waye kake samu. So sai mu zo mu taɓa demo account. Misali za mu zaɓi MT4, MT5 misali. So MT5 ne nan muka zaɓa, MT4/MT5. Wannan kuma in ka zaɓe su MT4 ne. So sai mu yi continue. Kun gani? MT5 muka zaɓa, still continue. So kun gani, ya nuna mana mai dala nawa muke so, mai dala 100,000 ko kaza. Sai mu dawo ƙasa, dala 5,000, ko ba haka ba? Mai dala 5,000 muke so. Ga leverage ɗinmu, ga komai da komai. Nan gurin by checking box waye, sai ka danna, sai ka taɓa open account.
Kun gani? "Congratulations, your trading account was created successfully. Your trading account detail have been sent you in this email." Sun rubuta email ɗin and can be found in wallet under demo account. So wannan duk account ɗin da ka buɗe, trading account ɗin da ka buɗe, irin wannan abun shi za su nuna maka. Kun fahimta? So yanzu abin da za mu yi, me za mu yi? Za mu koma cikin Gmail. Yanzu kun ga da muka koma cikin Gmail, mai kuka gani? Kun ga gashi nan premium demo account. Kun fahimta? Gashi nan opening. So gashi nan akwai abubuwan da za mu fahimta a nan. Nan gurin account number, gashi nan an saka account number ko. Nan gurin kuma traders password, wannan password ɗinka kenan da suka baka. Sai idan ka zo ƙasa nan kuma ga phone password, wannan wani wannan ne, ga leverage ɗinka $500. To akwai server a nan. Kun ga nan gurin HF Market Global Demo. Wannan server tana da amfani, za mu yi bayani a kanta. Account type premium, demo premium. So abin da za mu yi, gashi kuma MT5, sai mu dawo mu shiga cikin MT5. So yanzu idan muka zo muka shiga cikin MT5, ta yaya ake ɗaura demo, ta yaya ake ɗaura kowane kalan account? Shine wannan trading account ɗin da muka gaya muku, kar ku manta za su tura muku credential ɗin. Kana buɗe shi za su tura maka credential. So da ka ɗora shi babu buƙata, da ka je ka yi deposit a broker ka turo, so instantly za ka ga account ɗinka da ka zo. To yanda za ka bi ka ɗaura kowane irin account ne, misali idan ka zo nan ka taɓa nan, misali ka taɓa nan gurin, sai ka taɓa manage account. To in ka taɓa manage account, ga wani alamar plus nan, ga wani alamar plus nan a nan gurin, gashi nan, wannan plus ɗin gashi nan. To shi za ka taɓa. Idan ka taɓa plus ɗin nan, sai ka zo nan gurin, ga find broker ko. To sai ka HF, da ka fara ma zai zo HF Market. Bari mu je mu duba mu gani. Gashi nan ma HF Market Global, wannan ita ce. So kun gani HF Market Global, sai ka taɓa kanta. To idan ka taɓa kanta, akwai server da na gaya muku. Wannan server in dai baka sa daidai ba, ba za ta yi ba. Sai mu zo nan gurin sai mu duba. Kun ga yanzu idan muka duba a nan gurin, mecece server mu? Kun ga server mu HF Market Global slash demo ko? To sai mu zo mu taɓa. So kun gani gashi nan ta zo daidai. Idan a global one, global slash live one, yawanci wannan idan ba ita bace sai ka zo ka taɓa wannan. Wannan kuma yawanci idan live account ne kenan. Server da suka baka, sai ka taɓa. To kun ga tana kai. Sai mu koma cikin Gmail ɗinmu, sai mu duba akwai account number, account detail kenan, ID. In muka taɓa sai mu yi copy ɗinsa. Bayan mun yi copy ɗinsa, sai mu zo nan gurin, sai mu sake taɓa login detail. Kun fahimta? Nan gurin kun ga login, sai ka taɓa. Kaga account number ya zo. Nan kuma password. Kun ga wannan password ɗin da suka sa, to shi za ka zo ka danna ka kwafe. Kun gani? Iya shi za ka kwafe. In ka kwafe sai ka dawo nan gurin, sai ka taɓa password, sai ka yi login. Me yake faruwa? Bai hau ba. So ina ga akwai abin da muka saka ba daidai ba. Akwai abin da muka saka ba daidai ba. Bari mu koma. Bari in tsayar da bidiyon. Yawwa, so idan kuka duba kuka ga a nan gurin, za ku ga misali gashi nan, ga wannan, ga account ɗinmu ya hau dala 5,000, ga waye waye. Password ɗin ɗazu shine ban sa daidai ba. So gashi nan. So da ka yi haka, instantly account ɗinka ya hau. Idan ka zo nan, mu tuna karatun da muka yi a baya, trade ko? So da ka zo trade, za ka ga ga dalar ka 5,000. To bari mu gwada buɗe position ƙaramin lot size ba tare da wannan ba. 0.01 muka ce ko, shine ƙaramin lot size. To misali in kai buy, gashi nan accept. Bari ku ga yanzu buy ɗinmu zai yi clicking. Ok, sai mun sake yi. So kun ga buy ɗinmu ya hau. To wannan shine abin da zaka ke yin trading da shi. Shine abin da zaka ke yin trading da shi. Kun gani? Su ba su da matsala, suna da matsalar spread. Spread ɗinsu a dala 1 ne to da 1.2 A 1.2 pip ne. So amma ba su da wata matsala. Kun gani, yanzu mun fara tafiya. Wannan bid and ask ne. To kun ga wannan shine ɗan farashin da suke ɗauka, ɗan tsakanin nan gurin da nan gurin. Kun ga bai kai 0. Bai wuce 0.5 ba, 0.0.05. So wannan shine. To kun ga a haka za ka ke trading ɗinka, kana samun riba. Abin da ka samu na riba kana ƙara amfani da su. Misali, kana ƙara cirewa, kana wannan. So idan mutum ya mayar da hankali, in Allah ya yarda za mu zo level ɗin da in Allah ya yarda za ku yi mamakin wannan YouTube channel ɗin. Abu ne wanda zai koyar mu da ku abin da ba kwa tunani a sosai da sosai, tunda abu ne muna koyar da karatu a biya mu kuɗi. Muka dakatar da koyarwa saboda mu zo mu ba da gudunmawar tukun, daga baya mu ci gaba. So abin da nake buri daga nan zuwa sallah shine a ce an yi karatu mai yawa, an fahimta. Dan sai bayan sallah za mu dawo a karatunmu namu na can da muke yi. So amma wannan, Allah ya yarda, yanzu daga nan zuwa sallah mayar da hankali. In dai kuka mayar da hankali, za a ƙaru sosai, za a amfana insha Allah. So kun ga wannan kenan yanda ake trade kenan. So wannan shine. In za mu kulle position, mun san ya za mu kulle position. Muka zo muka taɓa nan, close position, kun gani? So wannan shine yanda kun ga gashi yanzu mun faɗi dala 0.10 dollar, wanda bai fi naira nawa ba. So wannan haka ake yin trading. Wannan shine bidiyo mu na ƙarshe da muka yi, ko kuma second to the last. A bidiyo na gaba za mu yi bayani akan yanda ake amfani da Trading View insha Allahu. So daga nan kuma za mu shiga beginner, za mu shiga beginner, za mu ce a smart money, ko kuma za mu ce za mu shiga ICT concept gaba ɗaya. So yanzu ne za a fara karatu. Yanzu za a fara karatu. Wanda bai dage ba ko yake wasa, sai ya dage. Wanda ya iya basic, yanzu ne zai zo ya fara karatu. Insha Allahu duk bayanai za su shigo a cikin gabatarwa na wancan karatun da za mu yi. A be safe, ku huta lafiya. Tare da ku IBFX. So a yi tauri a yi mana subscribe, a yi like, a yi share, a yi koma menene don ganin an ba mu gudunmawa. Da Allah mun gode sosai da sosai.